Wannan daman zamani ne, amma da kai ka san wanda yake da gaskiya a rigima, ka san wanda bai da gaskiya. Kotu kuma da take ɗaukar mu, ai daman aikin yi take nema. Duk kotun duniya jira take a kawo mata kara, in ba ka kara ba me za ta yi? Amma duk kotun da take Najeriya ta san cewa Abba Gida Gida fi mu gaskiya. Hukunci ko yadda kotu ta ga dama haka za ta yi, amma Allah ma zai yi nasa.
Wai kar Ganduje fa ji ka wannan.
Yana ji na, ubana ne, ya fi kowa sanin gaskiya ta, shi ya sa ma iya yarda da ni. Da makaryata nawa ne a gindinsu yanzu sun isa su yi magana, su zo su faɗa ma, zai saurare su? Shi ya san adalci na, kuma ina alfahari da adalci na, domin ban taɓa raga masa dan duniyarsa ba.
To Garba, kana jin yan Kwankwasiya kuwa suna cewa kamar rigimar daba ma Gandujiya ce take kulla wasu.
Ita rigimar daba jihar Kano ta fi ƙarfin tunaninmu. Babu Kwankwasiya, babu Gandujiya, masifa ce, kamar Boko Haram ne, kamar kidnappers ne. Kowane gari da kaddararsa, kowane gari da jarabarsa. Amma in siyasa za mu, sai mu ce Abba Gida Gida ne.
Idan siyasa.
In siyasa za a yi, sai mu ce Abba Gida Gida ne. In ku Allah za mu duba, Abba ba zai ce a kashe wani ba, Abba ba zai ce a yi daba ba, Ganduje ba zai ce a kashe wani ba, Ganduje ba zai ce a yi daba ba. In fa aka koma Allah, in ku siyasa za a yi, to Abba Gida Gida ne ya hada, domin shi ma yanzu yana rabewa ai da zancen cewa Ganduje ya kawo daba ko. To ai ya fi Ganduje laifi, domin Ganduje babu inda.